To, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Yau dai ba a Gudulley Farms nake ba, yau na zo ne a Barnawa Garden saboda zagaye in kalli abubuwa shuke-shuke a wurin 'yan uwana gardeners. To sai gashi na zo garden ɗin Muhammad, sai nake tarar da wani sabon abu wanda ni kaina dai ban san da shi ba. To Malam Muhammad, wannan naga an yi kulle-kulle ne a reshen bishiya. To ko za ka yi mana bayanin me hakan yake nufi?
Eh, wannan bishiyan ana kiranta ficus. Ana mata wannan auren ne a jikinta da dust, watan garin katako. Za a ɗan kankare sai a sa shi. Yanzu yanda aka yi haka ɗin nan, da ya zo ya ɗan fitar da jijiya, za a yi cutting ɗin shi sai a sa shi a cikin leda. Shi kenan dai yanda ake mata.
Sai to wato wannan kace garin katako ne.
Mm.
Sai aka ɗan kankare jikin bishiyar sai aka ƙulla.
Aka ƙulla.
Eh, sai kace zai ɗan fara tsirowa?
Zai tsiro, zai yi veins a jikin shi haka.
Ok, zai kaman jijiyoyi haka.
Eh, a jiki. In aka ga ya ɗan fara fito da jijiyoyin, zai iya fitowa ta nan wajejen, alama ya riga ya kama kenan. Sai a samu a yi cutting ɗin shi. Sai a samu leda a zuba ƙasa da an shuka shi kenan.
To abun tambaya anan shine, kana nufin kenan wannan na wani bishiyan ne aka ɗebo aka jona da wannan wani bishiyan, ko ban gane ba?
Wannan ba wani na wani bishiya ba ne. Su masu yin auren nan za su je su samu wannan dust ɗin a wajen masu sai da katako kawai su ɗan ɗibo shi su siya dai, tunda siyar musu ake, tunda sun san yana da amfani. Sai a zo a yi wannan auren. A haka ake samun ficus. Ba wai
Ok, so idan na fahimta, kamar ita wannan bishiyar ta ficus ba ta yin 'ya'ya ne?
Tana yin wasu kalan 'ya'ya amma ba a cika amfani da shi.
Amma ba a shuka 'ya'yan.
Ba a shuka.
Sai dai a haka, wato an yi hakan ne saboda idan ta fidda jijiyoyi sai a iya shuka, sai a samu Masha Allah.
Da an yanke an san ya tashi kenan.
To masu kallon mu, da fatar kuna bibiyar mu, wannan itaciyar ita ake kira ficus kace ko? Ok, to wato haka ake da shanta. Wato an haka ne saboda a yi dashi, sabon dashi, ba wai saro shi kawai ake a dasa ba. Sai an haka an dan goga shi, an dan goge jikin kamar a dan jima jikin ciwo kenan. Sai a ɗaura wannan tokar ta katako, sai ya dan ba fara tartso jijiyoyi kenan, sai a gutsire, sai a shuka, sai ya fito, sai ya bada icce. To masha Allah, Malam Muhammad.
Amfaninta. Me amfanin?
To ita wannan Ficus ɗin me amfaninta?
Ita mostly dai tana ba da inuwa. In kana son inuwa za ka bar ta ta girma. In kuma ba ka son inuwa za ka dinga cutting ɗin shi ya tsaya a normal size ɗin shi. Amma in kana son inuwa ne, in ka ƙyale shi zai girma saboda zai baka inuwa.
Haka. Na fahimta, wato amfanin shi dai ya bada inuwa. Sannan kuma kaga idan aka yi cutting za a iya samun itace kenan.
Insha Allah.
Haka, na gane. To jama'a, a haka muka kawo ƙarshen wannan ɗan short video ɗin namu, sai kuma mun haɗu a wani garden ɗin insha Allah. Assalamu alaikum.